Bismillahir Rahmanir Rahim. Babban Yaya, kashi na 23. Kai ta ɗaga, sannan muka ci gaba da cin abincin. Shegen zance na kwakulata. Ba mu gama ba Anta Hajara ta taso ta wuce ɗakin ta da kallo ya Hadiza ta ce da kallon ya Hadiza ta cike da mamaki, godo godo haka da irin wannan shigar, ko to ko girkin ta ne ai bai dace ba, amma sai dai ta shiru. Dama a ranta take kitsa haka. Tana gamawa na kwashe kwanukan na kai kicin. Shi babban yaya ma fita yayi, mu kuwa muka shige ɗaki har da kulle ƙofa. Kan sofa ta zauna tana karewa ɗakin kallo. Kai nata, kin samu ɗaki amma fa yayi kyau. Kusa da ita na zo na zauna. Wa ya gaya miki ɗaki na ne nan? To kin ga part ɗina can. Wannan kallagaggiyar matar ita ta sa aka dawo da ni nan. Ban gane ba, da wajen kowa daban, wa aka dawo da ke part ɗin kishiya? Eh mana, to ai ita ta nema, ni kuma na ce na amince darajar su Alhaji Baffa. Eh haka ne kam, ni ma jiya mun daidaita da shi da iyo kai, amma na ji daɗi. Sauranki miji gangariya ke aurenki, tunda bazawara ai ba ta wuyar auruwa. Haka ne kam, Allah ya kawo nagari. To amin amin. Yau tambaya ta fa. Juyawa ta muna fuskantar juna. Ina jin kina na. Yauwa, na ce bakin ga wannan matar ko kullum sai tana zaƙewa ita miji nata ne. Kalle fa, yau girki na ne amma ta yi wannan shigar. Yar dariya ta yi. Mana, ai haka kishiya take, kullum tsafta so take tana nuna miki ta fi ki a wurin mai gida. To ya zan yi ne in yi wa babban yaya abin da ko gilmawa ta ya gani sai ya ji ni kawai yake da buƙata. Zaro ido ta, na ai wannan lamarin da wuya, zaki iya kuwa? Wallahi zan iya, faɗa min kawai. To shikenan, kin ga wannan al'amarin na kwanciyar aure sai kin daure, kar kina zama raguwa da yawan korafi. Kin gaji ya kasan haka, duk sanda ya zo wajenki kina maraba da shi. Fannin rikita ogafa, eh shi ma abu ne musamman, dole sai kin cire kunya, ya zamana duk abin da ya miki kina masa, kuma ki kasance kullum jikinsa nan ne wajen zamanki, hira mai daɗi da nuna masa salo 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 da salo na tarairaya. Kar kina la'akari da wai ya girme ki. In kina nuna masa ke ce babba, to wallahi sai ya zame miki tamkar jariri. Kar kuma kina jin kunyar wannan godamar, tunda ita ma ba kunyar take ji ba. To shikenan ya Hadiza, yau darasin ki zai fara aiki. Dama tunda na dawo Sadiya ke koya min abubuwa da yawa na tsima jiki. Yau tsumi zai ci ubansa. Dariya sosai ta shiga yi. A afanana, duk da dai kin haye siraɗin farko, amma maimaici na da wuya dan jikin namu da alama na gado. Amma dai to na fa gano ina kika dosa, dan na ji siya Fatima na faɗar wai da ta yi kwana 2 ba a taɓa ta ba sai ta koma kamar budurwa. A da ban gane ina maganar su ta dosa ba, amma kwanaki na fahimta da ya Amina da ya Hadija ma suna ta yi da sunan ya Rumana. Gaskiya suka faɗa. To kenan, Allah ya sa haka, wallahi da an yi tsiya. Ɗaka min duka ta shegiya aku, ni bari na tafi, kin ga magariba ta yi, a tashi a sha tsumi. Miƙewa na yi nima, ai tsumi ya tsumu tun kwanaki, ke dai kawai bari mu ga ina zan bulle yau. Dariya ta dinga yi har na rakota bakin ƙofar gida, sannan na koma ciki. Wanke wanke ne na gyara dining dan ba buƙatar abincin dare, sai mutum ya ga dama ko ti ya sha. Dan ni haka nake, muddin na ci abinci da yamma bana cin na dare. Jin shiru bai shigo ba har bayan sallar la'asha yasa na faɗa wanka, na makalkale jikina da sabulu mai kamshi, sannan na fito humra da lotion na shafa kaf jikina, sannan na ɗauki wata riga duka da kaɗan ta wuce ƙirjina, sai siket shi ma ɗan ƙarami. Bayan na gama na shafa turaruka masu tsada. Hankalin ɗan duk anti mama ta ban dawowa ta daga Indiya, wanda ba banda wanda na siyo a can. Nan da nan na haukata ɗakin da ƙamshi. Takalmin zanin gado na saka na fito don na je na dafa ruwan ti. Tana kame a falo na zo na wuce, cije cije cike da mamaki ta bi ni da kallo, sannan kamshin da ke bi na ya makar mata fuska. Kishi ne ya kama ta, ta san wannan kamshin mace sai ta ji ya tafi da ita, ya tafi da hankalinta, bare namiji. Ban gama shiga kicin din ba na ji shigowarsa. A nan na toye har ya gama shigowa. Ita da ke ɗauki zaune bai ganta ba sai ni da nake can ƙofar shiga kicin. Waje na yi na taho da gudu na faɗa jikinsa na kankame shi. Oyoyo mijina, oyoyo matata. Rungume ne sosai. Ɗaukowa ne, ka shiga ciki zan dafa maka ruwan ɗumi ne. Gashi na ya saka hancinsa a kai ya lumshe, sannan ya buɗe. Ɗauka ta yi cak. Bar wannan ruwan zafin, zo mu je ki faɗin sirrin wannan kamshin da nake ji kamar na dawwama da ke a haka ina shakar sa. Zagaye hannuwa na ne a wuyansa. Ka fasa shan tea ɗin kenan? Kai ya girgiza. Bana buƙatar komai yau sai ke. Rufe ido na ne, ga na ai mijina sai yanda kai da ni. Murmushi ya wuce ɗaki.
Ya wuce da ni ɗaki, nan ƙamshin ya je wanda ya fi na falo kamawa. Muna shiga ta biyo bayan mu, ya tura ƙofar da ƙafarsa san amma bai san bata rufu ba. Akan gado ya aje ni, ya dago ina ya dago na dago ina murmushi. Mu je kai wanka ko kaga mu je kai wanka ko kaga dare ya fara. Haka ne kam, taso ki raka ni. Ba musu na bishi, amma ina gama haɗa mai ruwan na fito na bar shi. Bai daɗe ba yau ya fito yana tsanin ruwan jikinsa. Tashi ne na ɓuya a jikin labule. Ƙyale ne, ashe ya ga kafata ƙasan labulen. Sai da ya gama abin da yake sannan ya zo ya tsaya a gefen labulen, shi ma ya ɓuya. Kamshinsa na ji, na ɗaga kai, shi ma na gansa a wurin. Kyalkyalewa ne da dariya. Zan gudu ya kamo ni yana min cakulkuli. Ina zillewa a wurin. Na kwanta ina harba kafa biyu na yi ya kwafta a kaina. Ina gama numfashi na cewa yau za ka yi kisan kai. Tashi in na kashe ki na zauna da waki nan. Tashi ne na haye jikinsa, fuskarsa na ɗora tawa, ƙirjin na akan nasa, na busa masa iskar bakina. Ya lumshe ido, bakina na ɗora akan nashi. Cikin wani irin salo na fara tsotsar laɓansa kamin na tura harshe na cikin bakinsa na fara juyawa. Wani irin yanayi ne ya ziyarce shi, ya ƙara matse ni a jikinsa, ya tura hannunsa cikin rigata yana shafo ƙirjina. Cikin lokaci kalilan na zage na fidda shi a hankalinsa. Cikinsa har rawa yake, yana niyyar janye rigar jikina. Muka ji wani uban ihu mai tada hankali. Lumshe ido ya miƙe da ni a jikinsa. Hijabi na da ke a ƙasa ya janyo ya sa mini, ya kama hannuna muka fita daga ɗakin. Anta Hajara ne ashe. Muna shiga muka same ta tana ta juyi a ƙasa, ga jini a wurin. Da sauri ya yi kanta ya ɗaga ta, ta sharkaf da gumi, sai tauna baki take kallon inda jinin yake. Ya kawai na ga yana ƙyalli, nan na gane ba jini ba ne, abin yan fim ne kenan. Ciwon ƙarya take yi na take yi, za ta lalata ni, za ta lalata wa daren. Kin yi kaɗan wallahi, na faɗa a raina a gigice. Ni ma ne kanta. Babban ka kira doctor, wayar na ɗaki. Cikin wahalalliyar murya ta ce, a'a, ba sai an kira ba kowa ba, ka kai na yi wanka. Riga shi magana ne, me yasa ba za mu barki a haka sai ka ce marasa hankali? Kalli halin da kike ciki. Ban bari ta yi magana ba, na wuce na ɗaki na ɗauki wayar na kira doctor, muka yi magana. Dama na san ta nan. Ta ce ga ta nan zuwa ba jimawa. Sai ga ta, allurai ta mata, sannan aka gyara mata jikinta. Kallon mu na mata allurai, na yi mata allurai na relief da na bacci. Ku barta ta huta, in ta yi bacci sai gobe da rana za ta tashi. Godiya muka yi mata sannan ta tafi. Tana mamakin yadda karamar yarinya ta iya shirya wa mace kamar ta kitimurmura. Tana tafiya na ce, babban yaya, ka je ka wanke jikinka kamin ta yi bacci, zan taho. Na faɗa ina goge hawayen fuskata ne a dole tausayi. Kai na ya dafa, ki yi haƙuri, za ta samu lafiya. Kai na ɗaga ya fita yana jan ƙofar. Dariya na sheke da ita ina duban ta. Ta fara lumshe ido, kan tana ƙasa. Na ƙarasa, sannu mara lafiya, ni zaki goge wa hadda? To shugaban da ya kawo miki wannan makircin a wuri na yake darasi. Kullum wai kina tunanin ki yi shekara da shekaru kina morar miji, sai ni yau na ranar farko zaki bata min rana ta. Wallahi kin yi kaɗai. Yanzu kin ga yadda na sa aka mai da ke ko sai ma gobe da rana zaki tashi ba da safe ba. Ki kiyaye ni fa Anta Hajara, kar ki bari wata rana na nuna miki asalin kalata. Wannan duk kaɗan nake miki. Allah ki fita hanya ta, ko na sa a fatattake ki daga gidan nan, ko na sa ya daka miki yajin shan shekara guda. Kanta na shafa mata, maza ki bacci sai da rana, dan ko magana ba za ki iya ba sai da ranar. Na miƙe ina mata ba jinin ƙaryarta, na duka na shafo na goga a jikina, sannan na miƙe ina mata dariya. Gyara wurin na fito ina kulle mata ƙofar, na wuce ɗaki ina goge hawaye. Fitowarsa daga wanka kenan na shigo, kallo na yi, jikina duk ya ɓaci. Kama hannu na yi muka koma toilet ɗin, da kansa ya min wanka, duk ya ruɗa kansa. Shafa jikina yake a toilet ya naɗo ni zuwa ɗaki, bai bar ni na shafa komai ba. Ya kashe wutar ya dawo inda nake. Kai ni fa ko faɗuwar gaba bana ji, sai a ce wai ana tsoron maza. To banda yar Haruna. Zuwan sa kaina toilet ɗin kawai ya janye ya sa ni a jikinsa, bai tsaya sararawa komai ba. Da kuzarinsa ya shiga jijjiga min kwanya, ina taya shi. Wayyo Allah, na ga banu ranar, amma na ki kuka sai bakar wuya da na sha, dan bai ɗagan kafa ba sai ka ce wanda aka juna da injin. Amma tsiya irin tawa ta ki bari na nuna na gaji, sai da amarya ta ci kaniyanta tukunna shi ya tausaya min sannan ya bar ni. Baccin azaba na shiga gabatarwa kamar ba gobe. Ina gani na da Anta Hajaran aga mai tashi da rana. Tunda na fara baccin azaba ban san inda kaina yake ba, sai da na ji sanyin ruwa a fuskata. A hankali na fara buɗe ido, na sauke su a kansa. Yana zaune kusa da ni, a kansa a jike da ruwa. Murmushi ya saki. Barka da safiya, amarya babban yaya. Wani murmushin azaba na saki ina hararsa. Ina babban yaya na? Ina babban yaya? Na faɗa ina kallon gefe da gefen yar, ina kallon gefe da gefe. Yar dariya yayi dan ya gane nufina.
Ban gani a nan ba, kike kallon wani wuri. Mai da kallo na ne gare sa. Ai daga yau ka canza suna a wurina wallahi. Dama haka yayin suke, su zage su ware kwanji ba tausayi su suburbuɗa maka azaba. To wallahi in ba yau sunan ka ila. Dariya ya shiga yi, ni kuwa na ƙara zakalkalewa. Garin na dage ina magana ya sa ya sunkuce ni duka na anan duka anan ya yarda ni zanin gadon tik da ni ya nufi toilet. Tab ashe tsugunno ba ta ƙare ba. Wata azabar na sha ta ruwan zafi, sannan ya min wanka da kansa, ya hana ni ne komai. Har ɗaki ya kawo ni ya min shirin sallah. Duk ina bin sa da kallo har wurin sallar ya kai ni. Yayi tukunna sai ki zancen. Leɓe na cize na tara sallah. Ya zauna a bayana yana ƙare min kallo. Miƙewa ya kwanta a kan gado yana murmushi shi kaɗai. Ya san me yake ji, me yake mai yawo a jiki. Wani irin filin yake ji yana ƙara tasar masa in ya tuna me ya ji jiya. Rufe idon sai yana murmushi. Bayan na idar na tashi tsaye, da ƙyar na tsaya ina kallon sa, sai murmushi yake idon sa a rufe. Wani kuka ne ya taso min, na faɗa kansa ina kuka. Da sauri ya buɗe ido yana sa hannuwansa duka biyu ya rungume ni tsam. Daina kukan na shiga rera masa daina dukan na shiga rera masa kuka kamar karatu. Nutsuwa yayi yana saurare na. Ganin ba zan daina ba sai ya ɗago kaina ya kare haɗa bakin mu. Ban farga ba ya fara sarrafa jikina. Wani tsit ne na ce, na yi shiru wallahi, dan Allah ka tausaya min babban yayana. Ɗago kansa ya zauna yana jawo ni jikinsa. Ina alfahari da ke Aishatu, kin zama ni na zama ke, komai nawa mallakin ki, ki yanda kike so, Allah ya miki albarka. A kirjinsa na kwantar da kaina ina murmushi. Ɗago ni, ba kwanciya zaki ba madan, tashi ki ci wani abu sannan ki sha magani ko tawul. Da sauri na ɗago na kalle shi. Maganin me zan sha? Dole ki sha magani dan jikinki ya daidaita, dan fa ba haƙura zan yi da ke ba. Shagwaɓe fuska ne. Ka bar ni na huta mana dan Allah. Ai sunan mu kenan ango, ai sunan mu kenan ango, baka bari dan Allah. Dariya na saka sosai ina nuna shi. Allah babban yaya kana bani kunya. Haba ya kama a to ba ni a bata, to ba ni a bata, amma a tashe ta daga gidan nan dan ni Nana nake son gani kawai. Nana ta da ya faɗa yana ban hannu muka tafa. A haka dai ina ƙi, amma ya ban magani sannan na kwanta bacci. Shi ya gyara min komai sannan ya fita. Sabuwar mai aikin Hajara ya samu, ita ma tana nata aikin. Gaishe shi ta ya amsa yana tura ƙofar ɗakin. Tana kwance tana ta baccin nan, ya ƙara tausaya mata. Fitowa ya ce mai aikin ta abinci. Cikin girmamawa ta amsa da to, sannan ya koma ɗaki cire kayan sa ya kwanta a baya. Nan na ƙara shigewa cikin sa ya rungume ni. Wajen ƙarfe 11 na safe ta tashi daga baccin allurar wanka ta yi, sannan ta zo ta zauna tana tuna jiya. Wani irin baƙin ciki ne ke ƙara shigarta, ji take kamar ta fashe. Ta tashi ta fara shafa Safa da Marwa, ko kaya bata sa ba. Magana ta shiga yi a fili. Wai ya zan yi da yarinyar nan ne? Asiri ya ƙi cinta, kissa ta ƙi tasiri a kanta. Wai me zan wa yarinyar nan na raba ta da gidan nan? Baki da shi Hajara. Na katse ta. Ni ce dai zan raba ki da gidan nan, ko kin ki ko kin so, amma ba yanzu ba. Zan ɗaga miki kafa don wannan diramar taki tana min daɗi. Nuna ni sai da yatsa. Wane ki yarinya? Ni ɗin nan da kike gani na fi gaban tunaninki. A daƙiƙanta ba Hajara ba, kalle ni da kyau ki gani. A shekarun ne kawai nake yarinya, amma a kunya da ke da malam manki da bokayenki duk na shanye ku. Don haka karki sarara mini zuwa gaba ki ga ya abin zai kaya, saboda dai Nana tsamiyar kan kabari ce, baƙin cikin masu kunu. Ke ki fa bi ni a hankali, dan na san sirrinki da yan uwanki da kanwar gyatuminki da na shi gyatumin naki. Na haka don't stop my hanya. Ina kaiwa nan na juya mata hips ɗina da na ɗame cikin skirt skin tight, na fita a ɗakin zuwa kicin. Ba ruwa na da mai aiki, na shiga nawa aikin dan bai san na taso ba. Jabar Hajara ta zauna tana dafa kanta, kwata-kwata ma ta rasa tunanin me za ta yi. Ta san sirrin su kuma kamar ya rasa me za ta yi. Kawai ta janyo wayarta ta shiga rubuta wata namba. Ba jimawa ta kira aka daga. "Ƙawata, ki zo, ina son ganin ki." Daga haka ta kashe, ta miƙe tana murmushi. Tashi yayi a bacci yana salati, ganin bana nan yayi murmushi. Ya sako ya shige toilet ya sha wanka kamar za shi wani wuri mai muhimmanci. Daga kicin na ga fitowarta daga ɗakinta, ta zauna a falo tana kiran mai aikin. Ba jimawa da zamanta ya fito, kare mata kallo ya shiga ganin ta karasowa inda take. "Ya jikin Hajara?" Bata kalle shi ba ta ce, "Na warke ai." "To Allah ya baki lafiya." Yana maganar na fito da kwaf a hannu da gangan na Sutale zan faɗi. Da azama ya ƙaraso ya riƙe ni yana min faɗa, "Me yasa kin san baki iya tafiya kika fito? Maimakon ki tashe ni na kawo ki?" Shiga fuska ne kamar zan yi kuka. "To ai so nake na warke saboda an jima kar na zafi, shi yasa na fito ina ɗan taka kafar." Ɗauka ta yi cak. "Ban yarda da wannan wayan naki ba, mu je na maida ki ɗaki in baki warke ba ai akwai gaba ko?" Ya faɗa yana wucewa da ni ɗaki nan dan ya manta da ita a wurin. Dan zamo kaina na baya na kwashe mata na kashe mata ido ɗaya da kuwa ta muni na mata gwalo a ɗakin ma ya hana ni motsi, sai da na gaji da magiya na bar shi. A haka muka wuni bai je ko ina ba. Duk habaicin da ta yi ta sakar masa bai kula ta ba, amma ya gane kaf da shi take. Washe gari na ji garau sai tsiya ban fasa ba. Ba ma a gidan na wuni ba, wurin iyo na tafi na wuni can sai dare ya je muka taho. Ina sako kafa falon na ji an buga min abu aka baya na faɗa kafin ta yi wani yunƙuri ya sheƙa mata mari mai hankali. Nan ta saki farantin hannunta ta dafa fuskarta. Kama ni na tashi tsaye sai na yi luwu na faɗa jikinsa. Riƙe ni ya ɗago ni, ya ga bana numfashi. Ɗaki ya wuce da ni ya ɗebo ruwa ya yayyafa mini dan na ja numfashi. Ɗago ni yayi zuwa jikinsa. "I'm sorry baby, don't worry, babban yaya ya wuce ai." Kaina ya shafa ya rungume ni. "Ina son wannan haƙurin naki." Cije leɓe ne kawai. Ya daɗe tare da ni har wajen 12 sannan ya fita. Ranar kwana yi bala'i, kwana yi bala'i. Kai babban yaya masifaffe ne ashe. Duk yanayi irin na ginin da ƙofofin ina jin sa da haka gari ya waye mana. Wanda muka haɗu ba mu nuna mata komai ba sai bayan kwana 6 ranar girkin ta ne mai aikin ta je ruwan gogar ta, mai aikin ta ta aje ruwan gogar tiles na zuba shamfu a ciki. Ta je ƙofar ɗakin ta tana goge mata, ta fito da sauri. Aiko ji kake tik ta yi zaman yan bori a wurin. Ina tsaye a ƙofar ɗaki na taho da gudu. "Sannu matar gidan, sannu matar gidan nan, bari na ɗaga ki." Wani haushi ne ya kama ta. "In kika zo nan sai na miki rauni." Dakatawa na ina dariya ƙasa ƙasa. Da dabara ta miƙe, ƙugunta ya ce ƙas ƙas. Ido na zaro. "Wayyo matar gidan nan yau ba aiki." Sai dai ya tara na kwana 2 ya juye wa ɗayan matar gidan. Da sauri ta juyo tana kallo na dan magana ta ta bata mamaki, amma ba ta mamaki ba in ta yi la'akari da yanda na zama kwanan nan. Faɗar magana nake gaba gadi kuma yana ji amma baya tankawa. Kamar na mata baki kuwa wai shi tausayi kwata-kwata ya iya bata duk nacinta. Bayan kwana 2 ranar girki na bayan sallar isha na fito dining da wata shegiyar riga har nipple ɗina ana gani, kuma sai na ƙi zama kusa da shi. Na zauna facing ɗinsa, na zauna ina facing ɗinsa. Dan ya shiga bina da kallo. Ba wani cin abincin nake ba, sai wasa harshe na nake ina shafa wuyana. Kallon da yake min ne ya ja ita ma take kallon sa, sannan tana kallo na. Daga baya ma tura kwanon ne na biƙe ba magana na wuce ɗaki. Da sani na na sauya tafiya ta har na shige ɗaki. Zaraf ya miƙe tana masa magana amma bai san tana yi ba. Yana shigowa ya damƙe. Sai majalisar tattaunawa tsakanin babban yaya da karamar kanwarsa. Washe gari da safe tana kicin na shigo na buɗe fridge ta ga na ɗau abu a roba na shanye na yar. Sannan na zo fita na ji muryarta, "Ke karamar yar duniya." Tsayawa ne na juyo. "Na'am." Waɗanda suka yanke wa ƙasa cibi. Harara ta wai nan kina nufin maganin mata kika sha? Of course, da matsala ne? Dariya tai. Kenan har yanzu kin san kenan har kin san wani daɗin namiji kike shan magani domin sa? Saba baki ne. Ni dai ban sani ba, amma dai na san shi in ya fara ya dinga ihu kenan yana "Nana daɗi ki daɗin kike daɗin ki da Nana da daɗi kike shi yasa nake sha dan na tsatsafo wa kaina, dan na tsatsafo wa kan dare. Kin ga jiya har da naki aikin na karɓa." Ban bari ta yi magana ba na fito ina ɓoye dariya. Bina da kallo kawai tai, bata san me za ta yi ba. Kawai sai ta shiga marin kanta. Algeria, wata farar mata ke zaune a falo yayin da surukarta ke yanka mata furut tana mika mata. Yar dariya ta, "Zara, ki fa daina shagwaba ni haka. Ko kina so in zaki koma gida kina biki, in zaki koma gidanki na biki ne?" Murmushi ta nan asalin kyanta ya bayyana. "Allah ko mama na da na ji daɗin gaske, ki bi mu kawai. Kin ga kawai sai ki na zuwa ganin gida ba inda za ta. Lallai ma matar ankul ɗin nan nan fa Nijar ce, nan fa Nijar." Na ce ta bi ni sai ta ce wai ita ba ta iya barin ƙasar ta. "Kai Habib, ba na son sharri," maman ta faɗa. "To shikenan mama, ki bi su kawai. Ni ma da dama zan je Najeriya kai wani sako, sai mu tafi duka." "To shikenan, amma da Zara ta zani Ihu suka yi suna murna. Daidai wani matashin mutum yana shigowa, "Ku lafiyan ku kuke ihu kamar an ci ƙwallo?" Da murna Habib ya ce, "Mamma za ta bi ku ƙasar ku, ni ma hakan na koma aiki zan bi ku na kai wani sako." Murna sosai da hakan dama ya daɗe yana son ya ɗaukar wa yayar tasa ya ɗaukar dama yana son ɗaukar yayar tasa ɗaya tilo ta zo ta zauna da shi a inda yake, dan bai rasa komai ba bayan kwanan komai ba. Bayan kwana 4 suka tattaro zuwa Naija su duka, Zara da ƙaramin ɗanta, sannan Mamma da Habib, sai uban gayyar Alhaji Mustapha.